Bismillahirrahmanirrahim. Akwai ƙura. Babi na 15. Atine tana fitowa sai da ta biya wajen masu siyan wayoyi, ta saida 5,000 sannan ta nufi ƙauyen da Boka yake. Tafiyar awa ɗaya ce ta kai ta garin da Boka na Rafi yake. Ko da ta je wasu mata guda biyu ta tarar kuma tana zuwa ba ta daɗe ba suka tafi. Tana shiga Boka na Rafi ya fara yashe baki tare da yi wa Atine kirari. Atine ta yi murmushi cikin ranta ta san lallai za ta dace, tunda ta ga Boka na Tafi yau a farin ciki. Zama ta yi ita ma tana masa nasa kirarin. Kafin ta ce, "Boka, yau da babbar buƙata na zo maka." Duban ta ya sannan ya ce, "Kar ki damu, ai na san abin da ke tafe da ke. Ba a kan matan ƙungiyarki ba ne da suka juya miki baya?" Atine ba ta yi mamaki ba don ta san shu'umancin Boka ya wuce haka. Don haka ta ce, "A kansu ne na Rafi, don yanzu haka kowacce ta kama gabanta, ga shi ko tsorona ba sa ji." Wata mahaukaciyar dariya Boka ya sa sannan ya ce, "Kar ki ji komai, za su dawo ƙarƙashinki har sai yacce kika yi da su. Sai dai aikin da kamar wuya don muna son ita matar da ta rushe miki ƙungiyar ki kawo mana farcenta da kuma gashin kanta. Za mu yi aiki a kanta wanda kowa zai tsane ta. Sannan za mu saka mata warin jaɓa." Atine ta yi wani murmushi sannan ta ce, "Shi ya sa nake miƙa al'amurana gare ka na Rafi." Can kuma Atine ta nisa sannan ta ce, "Amman samo gashin kanta da kamar wuya Boka, saboda ba gidanta nake zuwa ba." Boka ya ce, "Dole za ki nemi sulhu da ita, daga haka kuma za ki samo abin da muke buƙata." Haka Atine ta amince don ita ma a yanzu burinta shi ne ta ga bayan Ziyada. "Kuɗin aikinki 30,000, ki ajiye min su yanzu." Atine tuni ta marairaice tana duban Boka sannan ta fara magana. "Boka, dama zuwa ne ka min aikin nan bashi, saboda ba ni da kuɗi yanzu. Amma da zarar komai ya daidaita sai in kawo ma." Nan ta ba shi labarin kuɗin da Lawisa ta sace mata, don yanzu haka ma da ta zo wajensa 1,500 ta kashe, kuma komawa ma ta san hakan za ta kashe. Boka ya kalle ta sannan ya ce, "Zan yi miki aiki, amma da sharaɗi." Atine ta ce, "Ina jin ka na Rafi, faɗi sharaɗin naka." Gyara zama ya yi yana ƙura mata idanuwansa masu kama da na mayu ya ce, "Za ki ba ni jikinki yau mu kwana tare da ke, gobe sai na haɗa miki maganin ki tafi da shi." Atine ji ta yi gabanta ya faɗi, musamman da ta kalli halittar Boka na Rafi, wani murgujeje da shi, ga shi baƙi ƙirin da shi ga muni da haƙora. Kau da kai ta yi tana tunani tare da tsinewa Lawisa, don tabbas duk ita ce ta cuce ta, da yanzu ta ba shi ko 20,000 ce ta san zai karɓa. Tsawar da Boka na Rafi ya daka wa Atine ita ce ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Atine ba tsimi ba dabara saboda tana son ƙungiya ta dawo, ta amince masa. Nan Boka ya shiga washe baki tare da cewa Atine su shige bukka yana zuwa, tunda kwana za ta yi. Atine ta miƙe jiki a sanyaye, tana jin kamar kar ta amince, don ita ba ta ƙaunar wannan sabgar. Sai yamma lis Boka na Rafi ya shigo bukka, hannunsa riƙe da leda baƙa sai kirari yake wa Atine. Tsire ne a ciki da shayi da biredi ya kawo mata. Atine da yake tana jin yunwa nan da nan ta ansa ta cinye abinta. Sai da ta gama Boka ya cire kayansa ya yi zindir, nan idanun Atine suka kai kan gabansa. Ai take jikinta ya fara rawa, tunda take bata taɓa ganin gaban namiji irin ta Boka ba, wata zangamemiya kamar rodi ga ta a tsaye, har wani lanƙwasa take. Haka Boka ya nufo Atine wacce ta fara yi masa magiya saboda tsoratar da ta yi. Shi kuwa idanuwansa sun rufe, don haka yana zuwa bai yi wata wata ba ya danne Atine ya fara aiki. Ihu Atine take tana neman agaji amma abinka da daji ba mai jin ta. Tana kuka tana zagin Boka na Rafi tare da cewa ba ta son aikin ta yafe, amma ina, har sai da ta some. Ko da ta suma bai daina ba har sai da ya gaji don kansa, kuma haka dare ma ya kwana yana abu ɗaya. Tsabar wuya Atine ko da safe kasa miƙewa ta yi, sai kuka kawai take, ga wani raɗaɗi da take ji a jikinta, tamkar an yi mata tsarki da ruwan barkono. Sai rana tsaka ta fito da ƙyar tana ɗingisa ƙafa za ta tafi. Shi kuwa Boka sai kallonta yake yana zare ido. Tasowa ya kuma yi yana zuwa ya kuma danne Atine, sai da ya kuma shigarta sosai. Sannan ya ƙyale ta sannan ya ba ta magani tare da yi mata bayani. Sai dai har ya gama bayani Atine ba ta ganewa, haka ta nufi hanya tana kuka. Kafin ta fita titi ta yi fitsari a hanya kusan sau uku, kuma duk sai dai ta ji zubarsa ga mugun zafi in yana fitowa. Da ƙyar ta samu mota ta ɗauko ta har gida. Tun.
Tunda ta shigo unguwar take ta ɓoyewa tana bin bango don kar ta yi karo da wasu. Sai gab da za ta shiga gidan ta ji muryar Fa'iza na cewa, "Wannan kamar Atine me nake gani haka kina tafe kina fitsari?" Atine da sauri ta ƙarasa ta buɗe gidanta ta shige, don ba ta jin za ta iya haɗa ido da Fa'iza, bare kuma magana. Fa'iza ta taɓe baki tare da cewa, "Allah ya ba ki lafiyar abin da yake damunki," sannan ta wuce abinta. Da ƙyar Atine ta iya rarrafawa ta kunna wuta ta ɗora ruwan zafi, yana tafasa ta juye ta shiga banɗaki ta fara dirzar jikinta, tana hawaye. Ba za ta taɓa yafe wa Boka na Rafi abin da ya yi mata ba. Haka ta yi ta tsine wa Boka na Rafi har ta gama gasa jikinta da ruwan zafi. Sai dai ko da ta gasa jikinta har yanzu gabanta bai daina yi mata zafi ba. Bayan ta fito nan ma tana tafiya a gwale kamar 'yar kaciya ta nufi waje, don zuwa za ta yi ta siyo farasitamol ta sha ko za ta samu afuwa. Fa'iza ko da ta dawo gidanta Aisha ta shigo, nan ta shaida mata ta ga Atine a mayuwacin hali. Aisha ta ce, "To sai me? Allah ne ya fara rama wa mutane abin da ta yi musu. Wato har kin manta da abin da ta yi miki kenan." Fa'iza ta girgiza kai sannan ta ce, "Ba wai na manta ba ne, kawai ta ba ni tausayi yacce na ganta tamkar mai cutar yoyon fitsari." Aisha ta tuntsire da dariya sannan ta ce, "Ai ba yoyon fitsari ba ko yoyon kashi na ga Atine na yi wallahi ba zan damu ba. Ta sanin da sai da mijinki ya yi miki saki ɗaya, sannan ta sanadinta har dukanki mijinki ya yi yana zargin ki. Haba Fa'iza, yanzu wannan matar ita ce abar tausayawa a wajenki? Wane irin sharri ne ba ta yi miki ba? Har raba mu ta so yi Allah ya sa muka gane da wuri." Fa'iza ta yi murmushi sannan ta ce, "Haka ne, amma kin san zuciyar imani dole za ka ji tausayin mutum in dai ka gan shi a masifa, ko da kuwa shi ne wanda ka fi tsana a duniya. Sannan ni dai har cikin zuciyata na ji tausayinta, ina mata addu'a in larura ta haɗu da ita Allah ya yaye mata." Aisha ta taɓe baki tare da cewa, "Ba amin ba." Atine tun a hanyar kemis ta ji ta a jiƙe tamkar wacce ta faɗa ruwa, ta ƙasanta ta ji wani abu mai ɗumi yana zubowa, nan ta shiga sauri don ta isa gida ta duba jikinta. Ai kuwa tana zuwa za ta shiga gida Ziyada ta tare ta tana kallon ta. Atine ta fara ƙoƙarin zagaye Ziyada, sai dai Ziyada ta yi bake-bake a bakin ƙofar gidan Atine. Atine cikin kufula ta ce, "Malama ki ba ni hanya na shige gidana, ko na ci miki bashi ne?" Ziyada ta yi murmushi sannan ta ce, "Haba Hajiya Atine, me ya yi zafi? Zuwa ne na ga lafiyarki, na ga shiru kwana biyu. Kuma a matsayina na wacce na gaje kujerarki a bisa adalci, dole na binciki lafiyar duk matar da na ga kwana biyu ba ta giftawa, don sanin lafiyarta." Atine da ta kuma jin ruwa mai ɗumi na zubowa daga ƙasanta da sauri ta kalli Ziyada ta ce, "To ai yanzu kin ga lafiyata, ba ni hanya na wuce." Ziyada kallon Atine ta shiga yi sama da ƙasa, don sai ta ga kamar ma Atinen ta rame. Idanuwanta ne suka sauka ƙasan ƙafafun Atine, ta ga ruwa na gudu tamkar ma fitsari. Za ta yi magana Atine ta yi saurin bangaje ta ta buɗe gidan ta shige da sauri tare da sako sakata. Ziyada ta dinga mamaki, to wannan wane irin ruwa ne ke fita a ƙasan Atine? Ta daɗe a ƙofar gidan tana mamaki tare da son sanin me yake damun Atinen, sai dai ba ta da wacce za ta tambaya, dole haka ta tattare ta bar ƙofar gidan. Atine kuwa na shiga cikin gida ta tabbatar fitsari ke zuba a jikinta, hakan na nufin yanzu ta daina riƙe fitsari ne ko meye? Kuka ta sa tana mai zubewa a tsakar gidan, tana kiran wallahi ba zan taɓa yafe maka ba Boka na Rafi. Kuka take iya ƙarfinta tare da tunanin yanzu ya za ta yi in cutar yoyon fitsari ce ta kama ta. Ai kuwa nan ta shiga tsoro, don da alama kuwa hakan ce ta faru da ita. Kuka ta kuma fashewa da shi ta miƙe tana nufar ɗaki. Maganin da boka ya bata ya ce duk ta bi gidajen matan unguwar ta barbaɗa a ƙofar gida, sai kuma ɗayan da ta manta me za ta yi da shi. Haka ta tattaro ta fito da su. Tabbas gwanda ta je yau ta gabatar da aikin nan tun kafin ta samu naƙasa. So take ko da ciwon ne zai same ta ya kasance matan ƙungiya sun dawo gare ta. Ana idar da sallar magariba Atine ta fito don gudanar da aikinta. Tun da ta fito ba ta yi karo da kowa ba har ta fara zuwa gidan farko. Sai dai abin da ba ta sani ba, duk inda ta zuba maganin sai fitsarin jikinta ya zuba. Haka ta yi ta tafiya tana jin ɗumin zubar fitsari a jikinta, amma haka ta ci gaba da barbaɗa maganin har ta zo ƙofar gidan Fa'iza. Cak ta tsaya saboda rawar da ta ji jikinta ya shiga yi. Ai kuwa ta juya saboda ji ta yi kamar ana kallon ta. Ido biyu suka yi da Soja mazan fama, wato mijin Ziyada, hannunsa riƙe da belt yana wa Atine wani irin kallo. Jikin Atine take ya ɗauki rawa saboda tsoro. Cikin wata kakkausar murya Soja ya ce, Uban me kike zubawa a ƙofar gidajen mutane? Atine da fitsari ya kuma kubcewa ta yi shiru sai faman mazurai take yi. Ai kuwa nan take Soja ya fara lafta wa Atine belt iya ƙarfinsa, sannan yana kuma tambayar ta me ta barbaɗa. Ihu Atine ta fara yi na neman agaji, don sosai dukan yake shiga cikin jikinta. Ai kafin ka ce kwabo unguwa ta cika, mata da maza, yara da manya sun fito kallo. Mazan suka ƙaraso wajen Soja suna tambayar ba'asi, take ya shaida musu duk abin da yake faruwa. Ai kuwa tuni suka shiga salati tare da Allah wadai da Atine. Nan da nan suka ɗauko tsintsiya suka zagaye duk ƙofar gidan da Atine ta sa magani, suka sharo maganin. Fa'iza da Aisha har da su a fitowa kallo. Aisha ta ce, "Kin ga wacce kike tausayi har kina damuwa da al'amuranta, ga shi a ƙofar gidanki dubunta yau ta cika. Da ba a ganta ba da ba mu san mugun abin da ta shiryo mana ba." Fa'iza da ta yi shiru tana girmama halin Atine na mugun abu. Duk mazan unguwar fitowa suka yi da madoki za su zane Atine, Soja ya hana su. Dubansu suka yi sannan suka ce, "Wannan matar da ka bar mu mun illata ta, don ba ta da amfani. Wallahi banda a cikin satuttukan nan wallahi ba ma zaman lafiya a gidajenmu. Duk ta sa matayenmu ta zuga su, in dai ba maganar ta ba ba wacce take jin maganar mijinta. Wallahi ba ma iya mu mazajensu ba, har ma iyayensu ba sa jin maganarsu. Sai mun yi yunƙurin ɗaukar mataki sai mu kasa. Wannan matar babbar annoba ce a unguwar nan." Soja ya ce, "Ku bar komai a hannuna, zan tafi da ita in sa ta a gadin za ta yi bayani." Atine na jin ya ce haka ta sa kuka tana faɗin, "Don Allah ka min aikin gafara ka ƙyale ni, na yi maka alƙawarin ba zan ƙara aikata hakan ba." Sallau mijin Wasila ya ce, "Wallahi yallaɓai kar ka ji tausayinta, in ka bar ta sai ta sake aikata fiye da hakan ma. Wannan mata ba matar arziki ba ce, wallahi da yawa ta sha kashewa mata aure, matuƙar miji bai kai zuciya nesa ba. Tun da na tare a unguwar nan ban sake jin daɗin aure ba, sai a cikin sati biyun nan da suka wuce." Kowanne namiji haka ya dinga faɗar irin tuggun da Atine take shirya wa matansu, su kuma suna yi musu. Su ma a ɓangaren matan ko kaɗan ba su ji komai a kan hukuncin da Soja ya yi wa Atine ba. Don kusan yanzu dama ba wacce ke shiga sabgar Atine, shi ya sa su ma suka dinga murna da abin da Soja ya yi mata. A ƙarshe dai Soja ya ɗauko motarsa ya sa Atine a ciki, ya nufi barikin sojoji da ita. Take mazan unguwa suka shiga barka tare da jajanta wa juna. Su ma matan tsakaninsu haka ce ta kasance, don kowacce mace murna take sosai da tafiya da Atine. A can bariki kuwa, Soja ya ba wa wasu yaransa Atine a kan su tsare ta da horo mai tsanani. Atine kuwa banda kuka babu abin da take yi, saboda iya dakuwa ta daku. Ga shi ta san yanzu ko mutuwa za ta yi ba wanda ya damu da ita. A yanzu ba abin da take so da gani sama da yaranta, saboda kar ta mutu ba ta gan su ba. Ga shi fitsari ba ya tsaya mata, kawai zuba yake ko da yaushe, ga wasu ƙuraje da suka fara feso mata a gabanta masu warin gaske. Bayan kwana 2, sosai yanzu unguwa ta kuma yin lafiya. Gidan Atine sakamakon yana buɗe tuni ɓarayi suka shiga suka kwashe mata sauran kayan da suka rage mata. Lawisa kuwa tun da ta ɗauke wa Atine kuɗi ta gudu Legas abinta. A can ta ci gaba da barikinta har ta yi karo da mai cutar HIV ya goga mata. Tun daga lokacin ta fara ciwo. Karuwan da take tare da su suka tattaro ta suka saka a motar icce aka yo Kano da ita. Ko da Murja ta dawo daga wankan gida tuni ta samu labarin abin da ya faru da Atine. Allah ya isa ta yi mata domin sun shaida mata tun ranar sunanta rabonsu da gidan Atine. Murja ta shaida musu kuɗin da ta kawo wa Atine akan za ta raba musu. Nan kowanne ya shiga Allah wadai, don yanzu sun gane Atine ma har da asiri ta haɗa wajen mallake su. Kowacce mace yanzu 'yan uwanta suna zuwa ziyararta hankali kwance, amma da ba wacce take ganin 'yan uwanta saboda dokar Atine ta ƙungiya. Sannan yanzu kowacce tana cikin gidanta, ba wacce ke shiga gidan wata in ba da dalili ba. Ziyada kuwa sosai suke ganin mutuncinta da girmama ta, don duk sauyin da suka samu ita ce silarsa. Ita ma kuma yanzu Allah ya shirye ta, sakamakon zaman da take yi da su Fa'iza, don har karatun Alƙur'ani Fa'iza ke koya mata, saboda Ziyada ba ta yi makarantar Islamiyya ba. Su uku yanzu kansu a haɗe yake, kullum suna tare suna karatu, ko kuma hirarsu ta duniya. Bayan wata 3, a lokacin su Fa'iza cikinsu duk ya tsufa, ita da Aisha. Ita ma Ziyada lokacin ta samu ciki sai laulayi take. Yau Soja zai dawo, don haka ba ta fito gidan Fa'iza ba, tana gida tana faman aiki. Sai yamma ta samu ta nutsu, sannan ta shirya tsaf sai ƙamshi take.
Bayan ya dawo sun yi hira sosai ya ci abinci. Sannan Ziyada ta kalle shi tana murmushi ta ce, "My yallaɓaina, ina ta so in tambaye ka labarin Atine ina mantawa." Soja ya kalle ta sannan ya ce, "Wace ce kuma Atine?" So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata, ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.